Menene ya haɗa shehin TikTok da 'yan ɗariƙa rikici?
Kashe gari shehu zai tafiya, kuma za a yi dogo tafiya a ran nan. Barhama Job ya ce ina gidan gaba, shehu ya shiga gidan baya. Dama da ya shiga ƙur'ani za a ɗauko. Ya ɗauko ƙur'ani, direba aka fara tafiya, ana hawa babban titi sai ya rungumi sitiyarin ma ya kwanta ya dinga bacci. Shehu yana karatun ƙur'ani, yana karatun ƙur'ani, mota tana gudu ba na lafiya ba, ga direba ya rungumi sitiyari yana bacci. Shehu ya ce, Barhama Job ya ce, wallahi motar nan duk inda aka zo za a yi kwana-kwana za ta yi ba ruwanta da direban nan. Aka je inda za a tafi a hankali ta tafi a hankali, inda za a tsaya a hau wani tudu ta hau wannan tudun. Sai da aka je inda za a je, shehu ya ce to ka tashe shi ka ce an zo yanzu. Ice sai aka tashe shi, ina ta mun sharin.
Kowa riga ya san cewa shehin TikTok ɗaya ne daga cikin 'yan social media waɗanda suke da sha'awar yin shirye-shirye cikin abubuwan da suka shafi addini, kamar da akan gan shi cikin shiga irin ta malamai, sanye da babbar riga da rawani, kuma ya shagaltu wajen kawo bidiyoyi waɗanda suke da alaƙa da karamomi na waliyai, musamman waɗanda suke tatsuniyoyi ne ba abubuwa ba ne ingantattu. Da abubuwa da yawa da ake kawa da sunan addini amma ba addini ba ne, duk da cewa wani lokacin shehin TikTok ɗin yakan saki layi ya abubuwa irin na 'yan sharholiya da 'yan nanaye. Ba kasafai shehin TikTok ɗin ba ya fiye yin abin da yake taɓa janibi na malamai hakan nan da nufin cin mutunci ga wani mu'ayyani cikin malamai ba. Sai dai kwanan nan an samu wani kuskure daga ɓangaren sa wanda ta sa muka yi masa martani tare da aika masa da saƙo na ya gyara kuskuren da ya ɗauko. To a wannan karan wasu fitintunu sun taso, inda da kansa ya fito da wasu bidiyoyinsa da suka gabata waɗanda suka ɗauki hankalin wasu 'yan ɗariƙa suke ƙoƙarin jingina masa cewa ma ai wannan abu da yake annabi yake nufi, wai yana nufin yana izgili yana yin kwamedi na Isra'i da Miraji. Saboda munin wannan kazafi, shehin TikTok ya fito ya martani tare da nuna rashin jin daɗinsa game da abin da aka masa na juya masa magana, kawai dan yana tona asirin wasu abubuwa da suke faruwa waɗanda ake yi da sunan addini bayan babu su a cikin addini, ko ko dan yana nuna wasu karamomi waɗanda ake sun fi kama da tatsuniyoyi da abubuwan ban dariya waɗanda ake kaga ake cewa karamomin waliye ne, kawai sai a juya masa harshe a ce wai janibin annabi ya taɓa. Me yasa ba sa so a tona asiri ko a yi wani abu wanda yake nuna yaudarar da wasu cikin wato magabatansu suke musu ko jagoransu suke musu da sunan addini, da sauran maganganu waɗanda shehin TikTok ɗin yayi a cikin wani matsakaicin bidiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana nake so ne akan wani ɗan ɗariƙa. Duk da dai ban san malami ne ko ba malami ba, ina kyautata zaton dai ɗan ɗariƙa ne, ba lallai ya zama malami ba. So na ga ya yi wasu maganganu akan wani bidiyo da muka yi kwana-kwanan nan na muke tafiya muke tsalle gashi nan. Akan wannan bidiyon ya yi magana da kuma wasu daga cikin videos ɗinmu da muka yi a baya, yake nuna cewa muna kwaikwayo ne ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So duka maganganunsa ya ɗauki gabaki ɗaya maganar harkar bidiyon da muke yi da komai da komai ya danganta shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa muna kwaikwayon abin da Annabi yake yi ne. Bayan kuma mun sani cewa yi wa musulmi ƙazafi ko kuma ka masa ƙage, mun san hukuncinsa, in shi malami ne ya sani, in kuma ɗalibi ne je a gaya masa. So ya kamata idan baka san dalilin abu ba, baka san ya aka yi ba, baka san me ke faruwa ba, ka tuntuɓi mutum tukunna ka ji ta ɓangaren sa me yake faruwa nan, me ake nufi. Abinda wannan bai gane ba shine ko a ranar kiyama da za mu tsaya gaban Allah Ubangijinmu gabaki ɗaya wanda ya halicce mu, za a aje ka ne a tambaye ka nan me yasa, nan ya aka yi. To bari kai karan kaɗa miya kuma. So wannan magana dole ta so samun rai, kuma na aje maganar na ce ba zan yi ta tun ɗazu ba saboda kar in yi ta cikin hayaniya, gara in yi ta a natse, maybe mutane za su fi fahimtan me abin da zan yi bayani akai. Ya yi magana akan bidiyon mu da ake wawaso akan kakin shehu. Shehu ya yi kaki ya tofar, ana wawaso akai, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne yake yin wannan, bayan dukkan mu mun sani cewa shehunnansu suna yi, shehunnansu suna yi, shehunnansu suna yi.
Ana yin kaki a watsar, ku bi ku je ku kwashi ku shanye. An yi wannan a gabana, ni shaida ne. Shehunku ya yi kaki ya tofar, an bi an kwashe a gabana ina kallo. Don haka wannan dalilin yasa na yi wannan abin, don a portray ma mutane ƙazantan da ke cikin wannan kakin nasa. Sannan na biyu ya ce shan ruwan wankin tufafin shehu, an wanke tufafin shehu an sha ruwan da sauransu dai. Wannan shi ya san inda ya samu wannan bidiyon. Maybe za mu buƙaci ma ya kawo mana bidiyon inda muka ce gashi nan mun sha ruwan. Dan mu ba ƙazamai ba ne da za mu ɗauki ruwan ma muna sha tukunna. So mun dai videos mun nuna yadda ake yi na alwala, kuke tara ku sha da sauransu dai, abubuwa makamantan wannan. Da maybe an wanke kayan a je a ɗibi ruwan, ana ganin kamar wani ruwa ne mai tsarki, amma ba za mu taɓa shan wannan ruwan ba. Sannan number 2, number 3 yayi magana akan Isra'i da Mi'raji. Ya ɗauki wannan bidiyon namu na zuwa halara cewa ai muna nufin Isra'i da Mi'raji ne. Kwanaki haka muka yi da wani daga cikin ku wanda shi ma ya gaza fahimta, ya fito yana taɓaɓatu akan Isra'i da Mi'raji ne. So wannan ko dai kin gaskiya ne ko kuma jahilci. Duk wanda ya sani, idan har kai ba jahili ba ne, ka san yadda aka yi Isra'i da Mi'raji, ka san yadda ya faru, to bai kamata ka ɗauki wannan bidiyon ka ce wai Isra'i da Mi'raji ake yi a wannan wurin ba. So kawai holistically abin da yake tafiya shine waɗannan mutanen suna jin zafin gyaran da ake. Gyaran nan da ake so a kawo, abin yana bakanta musu rai saboda suna ganin kamar ana taɓa mutuncin shehunan su. Abin da ke faruwa kenan. Duk wannan dan waken zagayen da ake yi ba akan annabi ake ba, akan shehunne ake yi. Saboda babu bidiyo ɗaya da muka taɓa yi muka fito muka ce shehu, muka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya mun kwaikwaya. Saboda mu musulmai ne, ni musulmi ne, kuma ina sallah, ina azumi. Babu abin da musulmi yake yi na ibada wanda bana yi, sai dai idan bani da kuɗin sa. Wato waɗannan mutanen da kuke ganin su, zuzuta shehunnansu da suke yi, wanda mu kuma a kai muke faɗa cewa a dawo daga rakiyan wannan ƙaryar, ita ce take taɓa su, ba su jin daɗinta, ba su jin daɗinta. Idan ba haka ba, particularly yayi laying emphasis akan wannan bidiyon na wannan tsallen da muke yi, wannan bidiyon na wannan tsallen da muke yi. Yanzu kai ko da giyar wake ka sha, ta ina wannan tafiya yayi ma kama da tafiyan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam? Gashi nan kuna kallo cikin wannan rubutun da yayi, gashi nan a shafin, har da kotun hadisi da yayi magana akan wai siffar tafiyan annabi da sauransu. Ta yaya wannan abun da ke musu zafi shine shehunnansu ne ke yin abun, shehunnansu ne suke. Yanzu ku kalli wannan bidiyon, su waye wayannan? Ku kalli wannan shi ma, su waye wayannan? Wannan yanzu wannan tafiyar shine tafiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan tafiyan, to ko jahilai ka tara a gaban ka, ai bai kamata ka nuna musu wannan tafiyar ka ce wai shine tafiyan fiyayyen halitta ba. Bare ko yaya dai akwai masu ilimi a cikin mutane, har yau fa akwai masu ilimi, kar ku manta. Yauwa, ba a riga an kai lokacin da ilimin ya bace a duniya jahilai suka rage ba. So dole ku dinga tunani in za ku yi abu. Ya kamata in za ku kafa hujjoji ku ɗauko wani abu da ƙararra muka fito muka yi wani zagi ga fiyayyen halitta, ko muka yi rudda muka ce mun bar musulunci. In ba ku manta ba, waɗannan mutanen su ne suka ce shehunsu ya hana mala'ika ɗaukar rai. Allah ya turo mala'ika ya zo ya ɗauki ran wani bawansa. Shehu ya zo ya ce dan me za a ɗauki ran wannan muridin nasa ba a gaya masa ba? Ya hana mala'ikan ɗaukar ran. Mala'ikan ya koma ya gaya wa Allah. Allah ya ce ka je ka ɗauko ran. Ya sake dawowa, suka tirza. Shehu ya shaƙe mala'ikan, ya buga da ƙasa, ya karɓi jakar rai, rayuka na mutane da mala'ika ya cire, ya zazzage ta gabaki ɗaya a ƙasa. Duk wanda aka kashe a ranar aka ɗauransa sai ya koma gida, shehu ya dawo masa da ransa. Mala'ika ya koma ya gaya wa Allah cewa fa shehu ya hana, ya ma kwaci ran da muka ɗauka yau ya zazzage. Allah ya ce to ai ku kuka ja, da kun bashi ran mana. Wannan fa cikin shehunan ku ne suka yi wannan. Wannan ai ba matsala ba ne ko ba taɓa kimar Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan shehun ku ya hana Allah yin hukunci, shi ma wannan duka kun manta, shi ma wannan duka kun manta. Allah ya tura mala'iku su yanke ma wani bawansa hukunci, shehu ya tsaya a kansa ya ce ba za a yi hukuncin ba. An zo ana yi masa tambayan kabari, ana tambayan shi wane ne Allah, waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauransu, ya kasa amsawa. Shehu ya zo ya bake bake a gurin, da an tambaye waye Allah, waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce shehu, sai ya faɗo shehu. Dan haka shehu ya zo ya kare shi. Shehu ya ce ni tunda ya san ni ai shi kenan, ya hana Allah ya yi wannan hukuncin. Sannan kar ku manta cikin mutanen nan naku shine fa akwai wani shehu da ya ce shi yana jin ƙara ko motsi na alƙalamin ƙudura. Idan aka ƙudurta ko aka ƙaddara abin da bai masa ba, zai magana a canza, zai wa Allah magana a canza idan abu bai masa ba. Sannan a cikin shehunan nan naku su ne akwai waɗanda suka kai muƙamin nan na daina sallah ma, ko wani muƙami ne muƙamin ruhu, idan ka riga ka kai shi yanzu kai ka daina sallah ma gabaki ɗaya. Ina tunanin tun da aka faru duniya ba a taɓa yin wanda suka taɓa kai muƙamin nan ba sai akan shehunan ku. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiyayyen halitta bai kai wannan muƙamin ba, saboda har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi wafati bai taɓa barin sallah ba.
Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali da sauransu gabaki ɗaya, babu wanda ya kai wannan mukamin. Naku shehunan su ne suka fara kai mukamin aka daina sallah. Wannan ba taɓa martaban addini ba ne, ba taɓa martaban Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan shehunan ku shine aka samu wanda hadari ta haɗi ya fito ya mata tsawa ta koma. Shehun ku ya taɓa kallon hadari, hadarin da kansa ya leƙo ya ce ka yi haƙuri shehu, wasa nake yi, mun kawo gaisuwa ne, ya koma aka fasa ruwan. Ku ne waɗannan wai mutanen da za ku fito kuna yawan maganganu wai akan wai ana taɓa darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wacce daraja ce ba ku taɓa ba? Wacce daraja ce ba ku taɓa ba? Dan Allah dan Annabi, mutane ina so ku je ku dinga sacin karamomin shehu. Kawai ku dinga sacin karamomin shehu, karamomin shehu Inyas, karamomin shehu Barhama, karamomin shehu waye. Ku je YouTube ku gani, ku je YouTube ku gani. In ba za ku iya karanta littattafansu ba, misali kawai ƙaramin takadiri, je kan YouTube, ai sun zuba a ciki, suna nan. Ko ka je ka shiga TikTok ma kai sacin karamomin shehu ka gani, idan baka samu waɗannan labaran da nake gaya maka ba. An taɓa fajera sau ya ai sallah, aka ce ana jiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ja sallah. Ana juyawa sai aka ga Shehu Ibrahim Inyas ya fito ya zo ya shiga gaba. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai fa magana da shehun yake cewa idan da masu ɗaukan hoto sun ɗauke shi da kyau, sun ɗauke shi da kyau, da aka wanko hoton ba wanda za a gani sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk ba wani matsala ba ne. Mutum yana iri-iri yana gogoriyo yana so ya ɗora kansa a mazaunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu abin da kuka iya yi akai. Kullum kuma kuna nan kuna ƙara karantar da mutane akan wannan abin, kuna nuna cewa haka ne, kuna yaudaran mutane, kuna yaudaran mutane, kuna nuna cewa haka ne. Duka wannan hayaniyar da ake yi, duk wannan hayaniyar da kuke, duk hayaniyar da muke wanda kuke, wallahi mun san a ƙarshe inda kuke nufi. Kawai kar a taɓa darajar waɗannan mutanen shehunan da kuke ganin darajarsu, saboda in an taɓa kuma za a taɓa naku. Don kuna nan kuna ma naku ƙarya, kuma wanda kuka aje a matsayin muridan kuna nan kuna lafta masa ƙarya. Don haka idan aka warware ƙaryan waɗancan, already kuma an taɓa ku. Don haka ba ku san a faɗi gaskiya. Wannan shine kawai. Amma a ina ne wani hadisi zaka kawo mana na cewa Annabi ga yadda yake tafiya yana tsalle? Ka gaya mana. Wannan ba cin mutunci ba ne? Wannan ba cin mutunci ba ne? To ni wannan shine abin da ya fi ɓata min rai ma a cikin lamarin gabaki ɗaya. Ka duba tsabar idan mutane, ka fito kana gaya musu wannan magana banzan magana wofi, wai wai ana koyon salon tafiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan ƙauyancin yake sa kuke saka ake rena mana addini, ake rena mana addini. Mutum ya zauna ya kaki, ku je ku bi shi kuna kwashewa, wai wai tabarruki. Annabi Muhammad zai dawo so biyu ne dama. Ba za ku tsaya ku karantar da mutane Allah da Annabi ba. Shi yasa gashi nan duk kun maida mu, duk kun maida mu yan bin ganga. Kiɗa kawai muke sha, kiɗa kawai muke sha. Babu abin da mutum yake yi duk sanda yake neman kusanci da Allah, ko kuma yake son ya ji kamar cewa ya ɗauke zuciyar shi ta ɗan ƙara kusa da Allah, sai ya ɗauko wani baiti da aka yi na Annabi, sai ya dinga ji yana haka. Shine kawai. Maimakon ka ɗauki Qur'ani kai tilawa ko kuma ka je kai wani abu, ba za ku yi ba, ba za ku karantar da mutane yadda za a yi haka ba, ba za ku zaunar da mutane su zauna su yi karatu ba, sai dai ku koya musu tara gashi da riƙe carbi da zuwa a ta faman tsalle akan titi. Ba abin da ake ba kenan, ba abin da ake ba kenan. Ba mai makarantar ba ne wai, ko ba mai makarantar ba ne, ba ma cikin harkar ne. Waƙe guda nawa aka koya mana wanda muka haddace? Silan ma iya waƙa na, silan fara waƙa na kenan a duniya, har na fara sha'awar ta ma na fara yi. Duk irin waɗannan abubuwan ne, irin waɗannan abubuwan ne. A koya muku waƙa can yau, gobe an buga mandiri, jibi an yi kaza, gata an yi kaza, ba hadda hadisi, ba aya, ba komai. Shi yasa waɗanda suka san me suke yi a cikin ɗarikan ai suna nan, ai suna nan, suna nan kuma suna ta yaɗawa. Allah ya saka mu Professor Ibrahim Makari, Allah ya saka masa da alkhairi. Duk wannan abubuwan naku da wannan iya shegen ya riga ya kaɗe ku gabaki ɗaya. Tun daga kansa wasu da yawa suka gane cewa ɗariƙa ba haka take ba, ɗariƙa ba haka take ba. A zauna da ƙazanta shine wai ɗariƙa, ba haka take ba. Ƙarya kuke yi, yaudara ce, 419 ne. Kun fito kuna wai kafa wai abu, wai wai aje a tsaye da wani, wai wai ana kaza ana kaza. To bar ku ji wani abin da kuka ga ina yi, wallahi ko kashe ni kuka yi, ko kashe ni kuka yi, da wannan aqida zan tashi a gobe kiyama gaban Ubangiji. Da wannan aqida ta cewa abin nan da kuke yi, waɗannan zuzuta mutanen haramun ne, ƙarya ne, kuma damfara ce, damfara ce. Kawai shikenan, shikenan kawai kun samu mutane da yawa daga cikin mutanen da kuke ganin kamar 'yan ɗariƙa ne, wallahi tallahi ba 'yan ɗariƙa ba ne. An daɗe ana fama da wannan misconception ɗin. Mutane kawai da zaran an ga mutum, kai ba Shi'a ba, kai ba Izala ba, kai ba ɗan ƙalaƙato ba, kawai ya ce ɗariƙa. Bayan ƙarya ne. Akwai mutane da dama, kai da kake kallon bidiyon nan yanzu, ka tsaya ka tambayi kanka, kai ɗan ɗariƙa ne? Kai ɗan ɗariƙa ne? In kai ɗan ɗariƙa ne, mecece ɗariƙarka? Tambaya na farko, me ɗariƙarka? Wa ya baka ɗariƙa? A hannun wa ka karɓa? Ɗariƙa ba da ita ake, ba a tashi kawai a ce wai ɗari ba zuwa za ka kai confessing a baka. An baka? Kai da kake kallo na yanzu, an baka? Zaka gane cewa kai fa actually ma ba ma ɗan ɗariƙa ba ne, kawai masoyin ɗan ɗariƙa ne, saboda kana da sha'awan kaɗe kaɗen nan da waƙe-waƙe da ake yi da yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ake bugawa da waƙoƙi, saboda sauran Wa'incan manhajin sun nuna babu kyau da sauransu. So inda zaka samu ka sha kiɗan ka yanda ya kamata shine ka dawo ka ce kai ɗan ɗariƙa ne. Dan wannan dawo in an ganka kana shan kiɗa, babu wanda zai maka magana, za a ce ɗan ɗariƙa ne, sai a ƙyale ka. Ai aqidan ku ne, ai dama ku har ibada ma kuna ɗaukan cewa irin wayannan waƙe-waƙen ma yana cikin ibada, sai a ƙyale ka. Shine fa ka tsaya kai tunani ka gani, kai kanka ba ɗan ɗariƙa ba ne kawai dai. Me ɗariƙa ka to wa ya baka? Babu, babu. Ƙarƙashin wani malami kake? Babu. Ƙarƙashin wa kake? Wani littattafai ka karanta nasu? Babu. Kawai wani irin lissafi ne kawai duk wanda aka ga kawai gama garin mutane an ɗiba an ce kawai duk 'yan ɗariƙa ne, ko kuma mutum da ya lura shi jahili ne bai karatu ba sai ce ɗan ɗariƙa ne shi. Ai kawai ni ma ɗan ɗariƙa ne, dan kai ya zama ɗan izala, dan ya riga ya zama wani symbol na 'yan izala yanzu, cewa da an ji kana cewa qala Allahu qala Rasul kawai ɗan izala ne, da an ji kana iya jan Qur'ani da kyau ɗan izala ne, da an ji kana iya larabci ɗan izala ne, shikenan kawai. So symbol ɗin yana nema ya zama to in aka ji ka dunkun shiru shine kawai sai mutum ya tafi ga sai ya ce annabi. Sai dai ku ta faɗan annabi a baki amma ba ku aikatawa. Sai dai ku ta faɗan annabi a baki amma ba ku aikatawa. Ai ta annabi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana faɗuwa ana iyo, amma ayyukan da annabin yayi rayu akan su da abubuwan da muka gani ƙunshi cikin hadisi ba a aiki da su, ba ma aiki da su. Za ku fito ku kafa wani abu wai kuna magana wai ku haku ne kuke da bakin magana. Ku bari masu bakin magana su yi magana, ku bari masu bakin magana, amma ba ku da abin da za ku faɗa. Don haka wannan aikin yanzu muka fara shi, wannan tsarin ba yanzu muka fara shi. In duniya za ta naɗe ta haɗe akan cewa sai mun daina irin wannan ba, to wallahi sai dai mu sauya launi mu fito da wani sabon tsarin, kuma babu yadda aka iya. Abin da zai faru kenan. Amma tun da Allah ya tsaga mana baki, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba mu aiki, ya ce duk wani cikin ku wanda ya ga wani munkari to ya canza shi da hannun shi idan zai iya. Idan ba zai iya ba ya canza da bakin shi, in ba zai iya ba kuma ya ki abin a zuciyar shi. Ya ce wannan shine adaful iman. Ni kuma ba zan taɓa yin adaful iman ba, tun da ina da dama da bakina zan iya magana, ba wani ya tsaga min ba, sannan zan iya saka hannuna inda zai kai in iya yin canjin. To ko me za ku faɗa, kun daɗe ba ku faɗa ba, as long as na san cewa zuciya na is clean, ni na san abin da nake yi da niyya da manufar da nake yin shi, to shikenan. Duk wanda zai ji haushi ya daɗe bai ji haushi ba. Daga nan har kiyama, har kiyama bana buƙatar soyayyan ku ko da misƙala zarratin, ko misƙala zarratin. Dan Allah dan annabi ku daina suna. Wanda kuma suka yi min wannan zaton, wanda suka yi min wannan hukuncin cewa ga abin da nake nufi, kun shiga zuciya na ba kun san da me nake nufi, to ranar alkiyama za mu tsaya gaban Allah da ni da ku, da ni da ku, za ku yi bayanin yadda aka yi kuka gane gaibu. Dan dama kuna gane gaibu, kuna iya gane gaibu, dan kun daɗe kuna nuna cewa ai gaibun nan ana iya gano ta da sauransu. Shehunan ku suna da siddabarin da suke su gane meye abin da zai zo ya faru an jima, me zai zo ya faru. So duk kuna yi wannan. So ran kiyama za ku tabbatar min da wannan da gaskiyarsa in muka tsaya da ni da ku a gaban Allah.